Bismillahirrahmanirrahim. Nurul Rahman, kashi na 21. Bata rai ta yi sosai lokacin da suka hau titi. Ta wutsiyar ido yake kallon ta kafin ya ce, "Lafiya yake ta ɓaɓɓata rai tun da muka shiga mota? Ko da yawon da zan kai ki ne ba kya so?" Kamar jira take ta fara masifa. Idan ba iskanci da rashin tarbiyya da hauka ba, ta yaya kawai ka ga mata da mijinta zaki zo da ƙazamin jikin ki rungume mata miji? Idan ba jahilci da rashin ilimi ba, menene wannan? Dariya yake so yayi, amma yana tsoron ƙara taɓo ta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Au, ashe mijinki ne, amma ita ai ba komai bane a wurinta. Baki je hayar banki take ba, al'adan su ne, ba komai ba." Ta'adan banza, amma ai inda al'ada akwai hankali, ko hala ba ta da shi ne za ta wani zo yanyan ta yi hugging ɗinka? I hate nonsense. Murmusawa ya ganin yadda ta hakikance da gaske, ya ce, "Ya nake jin kamar kina kishi?" Yawun bakinta ta haɗiye ta yi shiru kafin ta ce, "Kishi kuma? Me yasa zan yi kishi? Gaskiya kawai nake faɗa. Mijina ta runguma a gabana ne, it doesn't matter alaƙar da ke tsakanina da kai. Still kai mijina ne, so me yasa za ta yi hugging ɗinka? I don't like her." Daɗi yake ji dan ƙarara ya hango kishinsa a cikin idanunta. Shi ya san ƙarya ne idan har ta ce ba ta son shi. Babu ma yadda za a yi ta ce ba ta son shi, amma he will make her realize it. Shi ya fara order ɗin abinci kafin ita. Karɓa tai tana bin menu ɗin da kallo, ba ta tunanin akwai abin da za ta iya ci. Menene wani chicken dip in honey with lime? Ta ya ma za a yi ta ci wannan abin? Yawancin abincin sai ka ga honey a jiki. Taɓa baki ta yi a ranta ta ce, "Tabɗi jam." Dambun nama ta yi ordering, sai strawberry da dark chocolate for dipping. Bai ce mata komai ba illa binta da ya da ido yana mata wani murmushi. Yana sane ya kawo sana, amma akwai guraren cin spicy abinci. Sparkling mayo ɗin da aka kawo masa ya fara ci yana sipping soft drink ɗinsa. A hankali yana kallon yadda take ta yamutsa yamutsi. Spoon ta sa ta ɗiba dambun ta sa a bakinta. Babu shiri ta jawo table napkin ta fesar tana cewa, "What the hell? Dambun nama da sugar, for God's sake?" Ruwa ta ɗauko ta kora tana basa wasu harara masu zafi ganin yana mata dariya. Bata kula sa ba ta fara sauke haushinta akan strawberry ɗin tana dipping cikin chocolate ɗin tana ci da fushi. Bayan ya gama ya goge bakinsa yayi hamdala ya kalle ta ya ce, "To kin gama ko a miki take away ɗin strawberry ɗin da chocolate ɗin? Naga kina so." Murguɗa baki ta ce, "Ai ba gara bace bane. Ba gara bace bane. Ya za a ce wai mutum ya zo ya ci abinci haka? Kawai ka je ka biya kuɗi mu tafi, ina amfanin abinci da siga?" Ita ta fara gaba ta bar shi a baya don biyan kuɗin. Kada kai yana murmushi, Nur rigima. Take away ɗin strawberry ɗin yayi mata, yana shiga ya ɗora mata kan cinyarta. Bata ce komai ba ta ɗauka ta kuma ɓata rai. Sai da suka yawo sosai suka ga gari sannan suka je suka yayo mata shopping na abayas masu kyan gaske da takalma. Ita kanta ta san ya kashe kuɗi. Hadari ɗaya ya haɗo su ne sa ya ce su tafi gida. Haka kawai gobe ma akan gobe ma sai su dawo. Ba dan taso ba, dan tana jin daɗin zaga garin. Ko da suka je gida hadarin da gaske yake ƙara haɗuwa, da alamu za a yi ruwa ne. Shi ya shigar mata da komai ɗaki sannan ya zo ya zauna kusa da ita ya ce, "Saura ramuwan sallah tun da kin ƙi da na ce miki mata na shiga su bi jam'i." Da murza idanunta ta ce, "Wallahi fa kawai kayana ne ban yarda da tsarkin su ba. Wanka ma zan je na yi tukunna." Har ta tashi ta yi gaba ta juyo ta ce, "Ko za ka zo mu yi wankan tare ne?" Licking lips ɗinsa ya yi smirking ya ce, "Actually I would like to, amma dai bana son na jawo ma kaina ne, sai dai idan na biyo ki you give me abin da nake buƙata. Sai na biyo ki kawai muraya sunnan ma a can, amma dai no thank you, ina so na yi bacci cikin kwanciyar hankali." Tashi yana ƙara cewa, "Zaki ji magrib, bari na fita masallaci sai an ba zan dawo ba sai an yi isha'i. Ki haɗa min kofi idan an yi isha'i, ana idarwa zan shigo, an masallacin ba nisa." Bayan ta yi wanka ta yi sallah ta ɗauko rigarta ta strawberry shortcake wadda ta kai mata iya gwiwa ta sa. Gyara kanta ta yi in turban sai ta yi kama da irin Barbie dolls ɗin nan. Kama shi kawai take zubawa haka zalika kamshi kawai take zubawa haka zalika gidanta. Tana zaune tana chatting da Udaisa a waya wayanta ya fara kiran isha'i. Aje wayan sai ta je ta yi sallah sannan ta kunna coffee machine ɗin don haɗa masa. Tana gamawa ta ji saukar ruwa sha mai ƙarfin gaske. Komawa ce ta zauna tana kallon ƙofa ko za ta ga shigowarsa, duba da yadda ake tsula ruwa. Knocking ɗinsa ta ji a bakin ƙofa, da sauri ta tashi ta je ta buɗe masa, jike da jike ta gan shi. "Maimakon ka bari ruwan ya tsaya?" Ciki ya shiga da sauri yana cewa, "Ina fa zan iya tsayawa na bar gimbiyata a gida ita kaɗai, shi sa na dawo. A ruwan nan da ake tsulawa sai a kwana ana yin shi. Kar ki sha mamaki. Bari dai na je na yi wanka da ruwan zafi kar sanyi ya kama ni. Ki ƙara min warming coffee ɗin." Komawa ta ta zauna ta ɗauko strawberry ɗinta tana dipping tana wani rufe ido tana ci don wani daɗi yake mata. Haka ya fito ya tarar da ita, murmusawa yake shi kaɗai. "Lafiya?" ta tambaye shi. Zama ya jikinsa da white bathrobe ya ce, "Lafiya kawai, naga kina ta cin strawberry ne, and a sani na strawberry deep in dark, dark chocolate yana saurin saka mutum ya ji sexual desires ya tashi masa. So I don't know, maybe ko yau zan zama angle, who knows?"
Kwata haɗiye wanda take taunawa ta ce, "Haba gaye, you can't play tricks on me. Maganan kama bai yi making sense ba. Ni nan da kake gani na, I don't believe in those rubbish." Kada kai ya tare da mai da hankalin sakan tibin da ke labarai ya ce, "Ni ma haka, kawo min kofi ɗina." Ita ta fara shiga ɗaki ta bar shi nan falon. Alwalan bacci ta yi ta haye kan gado. Ta kwanta ta rufe idanunta tana tunanin abubuwa da dama. Ta matsi ta fara makarantar nan ko za ta saba da garin sosai. She can be all clingy to Fayaz. Cikin da ta je yana ɗan damunta kaɗan kaɗan. Ɗan tsaki ta ce, "I shouldn't have a lot of chocolate, gashi zaƙin nan yana neman ya sa min ciwon ciki. Can't remember when last na mazaki cin nan ma." Dan dafa cikin ta ta rufe idanunta tana addu'an bacci. Tana jin buɗe ƙofarsa ta ki motsawa don baccin take so ta yi. Kashe fitilan ɗakin ya bar ɗan dim one, sannan ya cire bathrobe ɗin ya bar sa daga shi sai singlet da boxers, ya hauro kan gadon ya kwanta. Wayansa yake dubawa saboda saƙon da Harris colleague ɗinsa ya tura masa na important meeting ɗin da suke da shi da safe. Bayan ya gama abin da zai yi, juya mata baya ya koma ya kwanta. Wasa wasa Nur ta fara kasa gane me ke faruwa da ita. Wani irin unknown feeling da bata san ta inda yake zuwar mata ba ya fara saukar mata. Dafa goshinta ta yi jin tana jin danshin zufa kaɗan kaɗan duk da ɗakin ba zafi. An bugu da ƙari ruwa ma ake yi. Jiya ta ta rufe idanunta tana assuring kanta tana bacci za ta daina jin komai. Bacci shiru shiru fa ya fi yaƙi zuwa. Tashi ce ta zauna gabanta na faɗuwa a hankali kamar za ta yi kuka ganin halin da take ciki. An da kunya amin yadda ta gama teasing ɗinsa da duk ajin da take ja masa, da kunya ta nemi sex a gunsa, duk da cewa it's nothing new a gurinta, amma it's someone something new. Jawo gorar ruwan da ta gani akan bedside ta yi ta fara sha, sai da ta shanye ta ajiye, amma duk da haka ji take abin kamar ma ƙara mata yawa yake yi. An bacci kuma ya ƙi zuwa, sannan ta san baccin ne kawai zai mata getting rid of it. Amma idanunta kamar an soya gyaɗa. A hankali ta ce, "No, Nur, get a hold of yourself. Turn up, don't get intimate da mijin da kike kan hanyar rabuwa da shi and do." Koma ta ta kwanta ta rufe idanunta ta yi lumi tana roƙon Allah ya kawo mata bacci. Duk abin da take yana jin ta. Dariya ma ta bashi, ya san dama ko ba komai a day like this will come, lokacin da za ta yi accepting ɗinsa willingly. Ya sani it will come, after all ba wai sex ne bata taɓa ba, ballantana ya ce abin ba zai dame ta ba. Juyawa ya matsa jikinta ya gyara mata gashinta da ta taje yayi loose. Wani dam ta ji gabanta ya faɗi jin hannunsa a jikinta. Oh my God, why did he have to wake up? I'm in deep shit. Saitin kunnenta ya kai bakinsa ya yi whispering ya ce, "Matana, me ya hana ki bacci kam?" Shiru ta masa, bata ce masa komai ba, ita ala dole bacci take. Licking lips ɗinsa ya yi sannan ya yi murmushi mai ɗan sauti. Biting kunnenta ya fara dan kamar wuta dan kamar ji take ana ƙara mata wutar kalanzir. A hankali yana biting yana sa tongue ɗinsa yana teasing, on the other hand kuma yana squeezing mata bum. Wani irin tashin hankali da bata san tana da irinsa ba ta shiga. Ji take kamar ta tashi ta finciko sa so she can feel all of him, amma it feels so wrong to Fayaz. Fayaz mijin da take son rabuwa da shi ne. Who is she kidding? Hannunta ta sa akan kunnenta ta rufe. Murmushi ya bai tura hannun ba, illa focusing da ya kan bum ɗinta yana squeezing da spanking a hankali. An hakan ba ƙaramin ƙara tada mata wutar fitina yake ba. Jiya ta gaba ɗayanta tana kallon sa cikin ido, ƙwalla na neman taruwan mata. Hannunsa ya sa ya goge mata ya kaɗa mata kai ya ce, "No sweetheart, kar ki manta sai da aka shaida sannan aka ɗaura mana aure. Ko menene ya shiga tsakanina da ke lada ne, babu zunubi, it's sunna. And we are not doing anything wrong, ni da ke halal ɗin juna ne. So menene don mun yi abin da dama za mu yi ɗin? Me yasa kike wahalar da ni kike wahalar da kanki? We both want this. So menene abin kunya ko damuwa? Trust me, ba za ki taɓa da na sanin being intimate with me ba." Rumfa ya mata ya ce, "Come on, ki saki jikinki ki daina and I will make you feel on top of the world and you forever will and I will forever will." Dan fatin ta shagwabe fuska ta ce, "You know ba wai zan yarda da sex da kai ba ne ba dan ci gaba da auren nan, kawai dai we are both in need, amma ina da sharaɗi." Gyara silin gashin da ya sako kanta ya ce, "Menene sharaɗinki?" Ƙasa da idanunta ta ce, "You use protection." Murmushi ya ce, "Amma ba ni da condom since na san bakin yara nake ba and ina sa ran matana ta haifa min yara masu kyau irin ta. So kin ga ban yi tunanin matata za ta nemi mai using protection ba, amma ba damuwa. Za mu iya yin na sahabbai mu yi azalu. Our reveals outside, tunda dai za mu kashe ma juna kishi ne, lokacin da kika shirya haihuwa sai mu yi da hujja. Me kika ce?" Bata san mahirar ba ta son mahirar ta ci gaba da tsayi, don haka ba tare da sanin yaya ta yi ba ta yi capturing soft pink lips ɗinsa ta fara kissing. Kissing ɗinta yake in return, abin na masa onga. Romancing ɗinta ya fara with all he got, saboda ita ba yau ta fara sanin ɗa namiji ba, amma shi this is his first time. Amma he make love to her in all ways he can.
Kicin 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 cire riga ya fara, amma yana neman ya basa wahala. 'Yan tsagar gefen ya ja ya farka. Gasping ta ce, "God, I love my strawberry shortcake gown." Kissing hanci ta ya ce, "I will make it up for you." Da hannu ɗaya ya cire hook ɗin bra ɗinta, kallon boobs ɗinta yake in adoration. Hannunsa ya sa kan black mole ɗin da yake daga gefen ya ce, "Your boobs are beautiful and this mole ya ƙara musu kyau sosai, and areola ɗinki is unique yadda yake cycle da yawa." Biting lips ɗinta ta yi tana murmushi. "Take this singlet off, wanna feel your body on mine," ta tsinci kanta da faɗa. Ba musu ya cire ya ce, "And what's next? Shall I take off boxers?" Kashe masa ido ɗaya ta ce, "Not yet, honey." Boobs ɗinta ya kama kaman wani baby, he have been waiting to get his hand on them. Don ko a rufe suna tsule masa ido da yawa. Duk abin da ya yi mata za ta bashi in return, abin da take kira returning the favor. Sai da suka tabbata suna kan fire on the mountain kafin ya yi addu'a don zuwa inda yake da buri for a long time. Ya yi tunanin tunda ta taba aure zai same ta irin abu ɗin nan, amma ga mamakinsa sai ya ji ta gengen. Shi kansa ya ma rasa wace irin duniya yake ciki. Dole a ringa ja masa rai ai tunda an san cewa ya bar daɗi. The way he was throbbing ba ƙaramin kai mata yake ba, babu abin da ke fita bakinta sai, "Oh sweetheart Fayaz, you are so good. Blah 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 blah." Gefe ya koma ya kwanta lokacin da ya samu nutsuwa, yana mai da numfashi tare da hamdala ga Allah da ya bashi Nur. Tissue ya tashi ya ɗauko ya goge mata jikinta, yana jin santa da ƙaunarta na ratsa dukkan sashen jikinsa. Sai wani rawar kai yake yana ce mata hope bai ji mata ciwo ba. Bari ya je ya haɗa mata ruwan zafi ya zo ya kai sa ya gasa inda ta kasa tashi. Bata ce masa komai ba, ta yi masa shiru 'cause she wouldn't want to miss this. Cike zo ya ɗauke ta ya shiga da ita bayi, ya sa ta cikin jacuzzi yana mata sannu da sa albarka. Dariya ta lokacin da ta zauna ta ce, "Safaya, za ka iya tafiya, I can take care of myself, ba fa yau ne first sex ina ba, na taba aure, remember?" Dan bata rai yayi dan shi baya so yana tuna ba shi kaɗai ya taɓa jin wannan daɗi da ni'imar Nur ba. Ji yake kamar ya je ya ciro Nas daga prison ɗin nan yayi ta bugunsa. Amma nevertheless yanzu tashi ce shi kaɗai. Matsowa inda take yayi kugunsa daure da towel, kallonsa take cikin ido, sakin towel din yayi. Da sauri ta kawar da idanunta. Taɓa baki ya ce, "Gulma, lokacin da kike baby just like that, just like this. Ai idanki a buɗe yake." Cikin ruwa ya shigo ya ce, "A idanuna this is your first sex and I'm very sure baki taɓa jin daɗi ba kamar yadda kika ji yau. Amma trust me, you get addicted, lokaci ne kawai." Shiru ta masa domin ba ƙarya. Zancensa tun da take da Nas bata taba jin daɗin tarayya da shi ba, saboda Nas bai damuwa da ko tana cikin mood ɗin ko bata ciki. And disgusting abin da ta tsana da shi shine idan ya ga bata cikin mood ɗin ko bata da wani libido, sai ya fara tura mata fingers cikin vulva ɗinta ko yana rubbing ɗinta da ƙarfi kamar wanda ya samu wani abin wasa. Abin yana matuƙar ƙona mata rai. Ba da yadda za ta yi ne saboda tana magana yanzu abin zai zo ya zama mata damuwa. Daga ƙarshe har ya zo ya ji mata rauni. Ko ya tura mata tongue ɗinsa, tongue can can cikin ramin kunne yana ɗaya daga cikin abin da ke irking ɗinta. It's disgusting and she's very sure a lot of mata out there ba su so. But Fayaz rana ɗaya san duk wani saƙo da lungu na jikinta wanda zai biya ƙara mata ƙaimi, and of course she was sloppy instead of zafi sai ta ji ta a wani duniyan na daban. Jawo ta jikinsa yana mai raɗa mata cewa, "Me kike tunani?" Touch ɗinsa kawai yana mata wani abu. They had to go for another shot but sweet round. Shi ya fara fitowa bayan ya gyara jikinsa ya wanka, sannan ita. Kafin ta fito already ya gama gyara gurin. He's a quite neat freak. So nightgown kawai ta sake ta haye gado ta kwanta. Jawo ta ya jikinsa, lumshe idanu ta yi. That one night yana nema ya buɗe ma Fayaz wani shafi a cikin zuciyarta wanda bata san ta inda yake ba. Wani realization ne yadda ke ta ta tashi ta yi zaune ta ce, "Fayaz, wait, ban ji lokacin da kai releasing a waje ba." Dariya mai ƙarfi da take son fitowa ya danne, shi ma ya tashi zaune ya kamo hannunta ya ce, "Tsoron me kike yi? Baki tuna min ba, ni kuma daɗin kin nan ban san ta yadda za a yi nazarci ba. Ke ce wannan ba first sex ɗinki ba. Da kin tuna min ai, kin ga ai ni sabon shiga ne, baki ga da ƙyar na samu honey green gurin ba an na shige. Kuma ke ma bana tunanin kina cikin hayyacinki with the way you were shouting 'Sweet Fayaz more.'" Duka ta kai masa a ƙirji sannan ta jawo blanket ta ce, "Kar ka kuma matsuwa inda nake." Dariya ya ce, "Yadda kika ce haka za a yi." Kwanciya ta ta rufsa idanunta, God, me za ta yi? Kada kai ta yi ta ƙara tabbatarwa kanta, no, I won't get pregnant saboda rana ɗaya kawai. Da yaya nasu ma da muka jima ban yi ba sai yau ɗaya, yeah, everything is okay, I won't get pregnant, I know. Washe gari shi ya fara tashi da asuba ya ga duk ta kane ne sa murmushi ya ce, "Nur rigima," sunanta ya fara kira a hankali. Gemunsa ta taba cikin magagi tana cewa, "Oh Fayaz, just like that." Murmushi ya dan taba ta, buɗe idanunta sai ta kalli kanta ta ga yadda rabin jikinta ya koma kansa. Tashi ta yi ta ce, "Au, sai da ka jawo ni ɗin ko?"
Jawo ta ya jikinsa ya yi kissing right eye ɗinta ya ce, "To ni ma dai ban sanya aka yi na jawo ki ɗin ba, ko ke ce kika hauro kaina ban sani ba, amma dai yanzu da nake tashin ki sallah, you were literally having a wet dream da ni. A ni ma na gan kaman ya taɓa ni. Look at my morning hard. Ko za mu yi having morning sex kafin a yi kira na biyu sharp sharp?" Fayaz ba shi da kunya, ta raya a ranta. Dama ta san gurin yake nema ya baje ta. Tashi tai tana jawo hulanta ta ce, "Yes, I love morning sex. It's just wow, amma ba za ka samu ba." Jiya masa bam ta yi da tana shaking ta ce, "Try again later." Ta so aye zai kamo ta. Da saurinta ta shige bathroom tana masa dariya. Kada kai ya fita a ɗakin aransa yana cewa, "Aikin shigo hannu babu fita, Nur keta wace." To masu sauraro, anan za mu kwana, ku kasance da ni a kashi na 22. Mu kwana lafiya.